Darajarsa. Kuma wannan alama ce ta son Allah ga bawansa, kamar yadda Annabi ya yi bayani a wani hadisin cewa idan Allah yana son wasu mutane, to yakan jaraba su. Kenan idan Allah so wasu daga cikin bayun shi, to yakan jarabe su da jaraba daban-daban. Kenan kaga jaraba alama ce ta son Allah ga bawan shi. Allah yakan jaraba ka ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, domin ya ga iya haƙurinka da kuma juriyarka da kuma mai da al'amarinka zuwa gare shi. To kaga alama ce ta so da Allah yake ma bayan shi, sai ya jaraba su a cikin rayuwarsu kenan. To kamar yadda ya bayanin cewa Annabi tsira da aminci Allah sun tabbata gare shi yana cewa idan Allah ya so wasu mutane, to yakan jaraba su. Kenan kaga jaraba ba wani abu ne da mutum zai ɗora shiga damuwa da takaici da wasu abubuwa a rayuwar shi, kasancewar an jarabe shi da rashin lahiya ko talauci ko wasu abubuwa da suke damun shi a rayuwar shi. A ka ɗauka kai bawan Allah ne, kuma ka yi imani da duk abin da Allah zai jarabe ka da shi a rayuwarka, to sai ka samu sauƙi cikin zuciyarka kuma ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. To sai yake cewa lalle ne sai wato sai Allah ya jaraba su, duk mutanen da Allah ke son su sai ya jaraba su. Sannan kuma hakan zai zamo maka kamar wata tajriba ce, wato training koyon ɗaukar nauyi. Kamar lokacin da ake jarabar ka da wasu abubuwa, to ka samu wata tajriba a rayuwarka, ka samu wani darasi, ka koyi wani abu kenan. Duk wani abu da ka faɗa cikin shi ka hita, ka shiga wata damuwa, wata matsala, wani abubuwa, sai ka gane cewa eh, lalle ita rayuwar nan ba za ta taya haka nan ba yadda kake so ko da yaushe. A dole wani abu kana son shi ka rasa shi, abinda kuma ba shi kake so ba sai ya zo maka, to sai ka yi haƙuri ka ɗauki wannan. Sannan kuma rayuwarka ta saba da wasu abubuwa ta yadda ko da wani abu zai zo maka nan gaba da ya ka taɓa ganin shi, ya taɓa faruwa da kai, ka taɓa samun wannan abu. Kenan sai ka san yadda za ka sarrafa kuma zuwa gaba ka samu wato cin nasara a rayuwarka kenan. To shi yasa ya ce wani kamar koyon ɗaukar nauyi ne wato da mutum yake koyawa a rayuwar shi. Shi ne ya ce duk lokacin da ake jarraba bawa a rayuwar shi, to kawar ya samu wata tajriba ce a rayuwarsa, sannan kuma kawar wani abu ne na koyon ɗaukar nauyi, zai san abubuwa yadda suke gudana a rayuwar duniya. Kenan dole lokacin da ka shiga wani hali, to sai ka san cewa lalle ga yadda abubuwa suke gudana. Kamar yanzu wanda ake ganin cewa misali yana lahiyar shi ƙalau, wata ran sai Allah ya jarabe shi da rashin lahiya, kaga sai ya san matsayin lahiya da kuma kimarta, ta yadda kuma idan ya ga wani mara lahiya kuma zai tausaya mishi, idan yana da halin taimaka mishi zai taimaka mishi, saboda shi ma shiga wani yanayi na rashin lahiya ga kuma halin da mara lahiya ke shiga. Idan damuwa ce ta talauci wani ya shiga, shi ma sai ya ga cewa ai da Allah ya jarabe shi da wannan, kuma gashi yanzu ya walwale mai, sai ya ga cewa ashe ga halin da mutane suke shiga idan suna wannan damuwa ta talauci da sauransu. In ma wato wasu abubuwan ne na daban, duka zai ga wannan cewa eh, shi ma abun ya taɓa zuwa gare shi. To kaga shine ɗaya daga cikin abubuwan da zai samu kenan a rayuwar shi, shine tajriba ta rayuwa. To sai ci gaba da wannan yake cewa kenan wato wani training nan domin ya samu kamar koyon ɗaukan nauyi a nan gaba, don ka zamo mai juriya akan duk abin da zai iya samun ka a rayuwarka ta yau da gobe a cikin wato duniya. Ka sani dole ne za ka riƙa haɗuwa da wasu daga cikin damuwoyi a wannan rayuwar ta duniya matuƙar kana raye. Kenan duk lokacin da ɗan adam yake raye yana da numfashi a rayuwar shi, to lalle bai gama ganin jaraba da matsaloli ba matuƙar yana cikin duniya. Dama ita duniya gidan jarabawa ce. Za a jarabe ka da abu mai kyau ko mara kyau, a jarabe ka da komai ka samu jarabawa ce. Idan Allah baka lahiyar ma jarabawa ce, zai ga me za ka aikata da wannan lahiyar da ya baka. In ya jarabce ka da rashin lahiya ma zai ga ya za ka yi haƙuri da wani, za ka mai da al'amari gare shi ko ba za ka mai da ba. In ya jarabe ka da wadata haka, zai ga ya za ka yi da wannan wadata. In ya jarabe ka da talauci ma haka. Kenan dai ita duniya gidan jarabawa ce, ba za a hita daga cikin jarabawa ba matuƙa ana cikin rayuwar duniya. Don haka sai mutum ya mai da al'amarin shi ga Allah, ya dogara gare shi, ya haƙuri da duk wani abu da zai zo mishi a rayuwar shi ta duniya ke. Sai ya ce to kaga wannan za ka zamo mai juriya a nan gaba, ko da wani abu ya same ka, to ka taɓa ganin irin wannan yanayi kin, ka taɓa shiga shi. Kenan da haka za ka zama mai haƙuri da juriya a cikin wannan hali kin. Wato sai ka zama mai juriya akan duk abin da zai zo maka A nan gaba kenan na jaraba da matsaloli a.